Ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah ɗai-ɗai banban, ba za ku iya lissafe su ba. Allah ya samar da mu ba mu ba mafarinmu, ya yi mu mutane. Mafi girman halitta Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ɗan Adam. Walaƙad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun girmama mutum ɗan Adam. Har Allah yake cewa inna ardnal amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan kana zaluman jahula. Haƙiƙa mun gabatar da ko mun kawo amana, muka ce sammai su ɗauka, suka kasa, ƙasai su ɗauka, suka kasa, duwatsu ku ɗauka, suka kasa, amma al'insanul kamil ya ɗauki wannan amana. Dama Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me zai hana ɗan Adam ya zama khalifa Allah a bayan ƙasa? Me zai hana ɗan Adam ya iya ɗauka amana? Me zai hana ɗan Adam ya fi kowa girma a cikin halitta Allah, wanda ba don shi ba da Allah bai yi sammai ba, bai yi ƙasai ba, bai yi duniya ba, bai yi lahira ba, bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, bai yi mutum ba, bai yi aljani ba, bai yi mala'ika ba, bai yi rauhanai ba, bai yi kowa da komi ba, sai don shi, sai saboda shi, wanda yake cewa khalaqtuka li ajli wa khalaqtul khalqa li ajlika. Annabi Muhammadu, na yi ka don ni, na yi halitta don ka. To Annabi Muhammad ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba rauhani ba ne, ba wata halitta ba ce daban, mutum ne ɗan Adam. To tun da Annabi Muhammadu mutum ne, dole ɗan Adam zai fi kowa, ya fi komi. Shi na sa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halitta ya kasa ta kashi uku. Ya yi cikakka cicicip, ba ta raguwa. Ya yi tawayayyar halitta, ba ta cika har abada. Ya yi halitta mai cika, ta cika, ta cika, har ta hi cikakku cika. Kuma tana iya ta lalace, ta lalace, har ta fi lalatattu lalacewa. Halittar da take cikakka ba ta raguwa har abada su ne mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Har abada ba su raguwa, cikakku ne su. Halittar da take tauyayya, sauran dabbobi kaf tauyayyu ne, ba abin da za su yi su cika. To halittar da take tana iya cika, tana iya raguwa, ita ce ɗan Adam. Ɗan Adam ne zai zama ya cika, ya cika, ya cika, haka ji Allah cewa ula'ika hum khairul bariya. Wa'annan su ne fiyayyun halitta baki ɗaya. Su ne
Microphone ɗin guda.
Su ne fiyayyun halitta baki ɗaya, mutum kenan, kamar yadda Ƙur'ani yake gaya muna: wattini wazzaytun wa turi sinin wa hadha albalad amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. To idan ɗan Adam ya zama a wannan halitta da Allah ya halicce shi mafi daidaituwar halitta, sannan ya zama ya san Allah, ya bi Allah, ya bi Allah, ya bi Allah, sai ya zama shi ne mafifici daga mala'iku, shi ne mafifici daga dukkan wata halitta. Ƙur'ani da kansa yake cewa ula'ika hum khairul bariya. Su ne kake Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah. To ɗan Adam kenan. Idan kuma ya lalace, Allah ya tsare mu, kamar yadda yake cewa thumma radadnahu asfala safilin, muka mai.